Masu sauraro, barka da zuwa tashar The Online Hausa Writer. Har yanzu dai muna kan kawo muku labarin Tsohuwar Soyayya ne wanda Azizat Hamza ta rubuta kuma take karantawa. Tsohuwar Soyayya kashi na 5. Aliya, a friend. Ai sunum, na ce da shi lokacin da na matsa kusa da shi. Kallo na kawai yake ba tare da ya ce komai ba. Me sunanka? Na maimaita tambayar da Hausa. Aliya, Aliya, ki zo in ji baba. Muryan sana ya doki kunnena. Idan akwai wanda na fi so bayan Jiji, to babana ne. Duk da ba wai muna ganin shi kullum ba, amma duk lokacin da yake nan to ina son kasancewa da shi. Haka na ruga da gudu ba tare da wannan ɗan Fulanin ya gaya min sunansa ba. Lokacin da na shiga gida sai da kowa ya san da labarin ɓarawon rediyo. Jiji ma da ke goge-goge a kicin sai da na bi ta na bata labari. Ta yi ta dariya. Kamar yadda Baffa Manu ya ce mini ba ɓarawon rediyo ba ne, haka ma Jiji ta ce min. Na ce to waye shi? Me yasa ya shiga gidanku? Buɗan bakin Jiji ta ce hammanki ne ya zo, Aliya. Zamana da Jiji na koyi yaren Fillanci duk da harshe na a lokacin ya fi ƙwarewa a Hausa da Kanuri, har ta yaren ammana da take min ba wani ji nake ba kamar yadda nake jin Fillanci, saboda sabo da Jiji. Ita amma ma mun fi yin Hausa da ita. Hammana kuma? Na sake tambaya. Ko ba kya son shi ne? Jiji ta tambaye ni. Ba tare da na san cikakkiyar ma'anar kalmar so ba, ba tare da na san sarƙaƙiya da ke tattare da kalmar so ba, na furta. Ina son shi, Jiji. Da yamma da Jiji ta gama ayyukanta ta ɗauke ni muka wuce gidansu. A nan na sake ganin yamutsatsen yaron nan yana zaune a ƙofar gida yana kallon su John da Shina, yaran direbanmu da gadina, suna wasa. Na zauna kusa da shi na ce, wai kai Hammana ne? Bai min magana ba sai ma kallona da yake ta yi. Ganin kallon yayi yawa ya sa na kai hannuna na tsokale masa ido. Na tashi da gudu na shige gida ina dariya. Abin da na tsammanta shine ya biyo ni ya dake ni kamar yadda yayuna Bukar da Aliyu suke idan na tsokale su. Amma wannan yaron ba abin da ya yi, bai biyo ni ba kuma bai min magana ba. Haka na dinga fitowa ina jan koɗaɗɗiyar rigarsa sai na shige gida da gudu, amma ko a jikinsa. Ina cikin haka na ci tuntuɓe na faɗi ƙasa, bakina ya bugi siminti sai jini. Nan take na fashe da kuka. A wannan lokaci ya taso da sauri ya ɗaga ni yana karkaɗe min jiki yana faɗin shannu, shannu, shannu ka ji ko? Da gurɓatacciyar Hausarsa. Jin maganarsa a karo na farko ya sa na daina kuka na zuba masa ido saboda rashin maganarsa tun farkon ganin shi ya sa na ɗauka ko baya magana ne. Jin kukana ya sa Jiji ta fito da sauri ta ɗauke ni ta shige da ni ciki tana mini sannu. Tun daga wannan rana na samu sabon abokin wasa. Duk lokacin da na je gidan Jiji, maimakon da da nake maƙalewa Jiji, yanzu wajen Hamma nake maƙalewa. Baya damuwa idan na tsokale shi, haka nan ko sau 10 zan ce ya goye ni ko ya min doki, baya min musu. Cikin ƙanƙanin lokaci sunan Jiji ya fara ɓacewa a bakina, yanzu taɗina baya wuce Hammana, Hammana, Hammana. Hamma bai cika magana ba, amma duk lokacin da na takura shi akan ya bani labari, sai ya ta bani labarin shanunsu da labarin gona ko ya bani labarin rafin da suke zuwa su yi wanka. Ina son labaransa, bana gajiya da su, haka nan shi ma baya gajiya da maimaita min labaran a duk lokacin da na buƙata. Duk da ƙarancin shekaruna a wannan lokacin, bai jima ba na fahimci Hamma baya zuwa makaranta. Duk da kuwa ya ce min a can ƙauyensu yana zuwa makaranta idan hantsi ya yi kuma ya wuce kiwo. Nan na fara takura Jiji akan a saka Hamma a makarantar mu. Jiji takan ce mini za a sa shi, amma sai maganar ta ya zama ƙanzon kurege. Sai na koma damun ammana. Ita kan rana na biyu da na kawo maganar da faɗa ta ce min na samu babana ba ta son shirme. Haka na fita da gudu ina kuka, na wuce sashen baba amma baya nan. Na yi ta zaman jiran shi, ƙarshe a nan falonsa bacci ya ɗauke ni. Cikin bacci baba ya shigo falon ya ɗauke ni zai maida ni wajen ammana. Ya ji na ce, baba a sa Hamma a makaranta. Sai da ya kai ni yake tambayar amma na waye Hamma, don shi ya manta wa nake kira da Hamman ma. Ɗan ƙanin mijin Jijiɗu ne da yake zama a wajensu. Ta ba shi labarin yadda muka yi kafin na je falonsa, ya ce zai wa Manu mai gadi magana akan ya sa Hamma a makaranta. Sai dai abu da ɗan kasuwa, zuwa wayewar gari har ya manta wani maganan Hamma. Ni kan magana na raina, da shi na kwana da shi na tashi.
Da safe ma sai da na yi wa Amma magana, ta ce min babana ya ce za a sa shi. Nan take na fara murna, sai dai kwana 2 shiru ba maganan makaranta. Da gudu na faɗo falon baba inda yake karɓan baƙinsa masu muhimmanci. Baba, ba a sa Hamma a makaranta ba. Abin da na faɗi kenan lokacin da na ƙaraso wajensa ba tare da na yi la'akari da baƙin da ke wajen ba. Je ki Aliya, za a sa shi. Na girgiza kai tare da fara bubbuga ƙafa ina cewa, ai haka Amma ta ce amma baka sa shi ba. Aliya ya daka min tsawa. Nan ni kuma na ɓarke da kuka. Zo nan ‘yata, ɗaya daga cikin baƙin ya faɗa. Na kalle shi sosai, ban taɓa ganinsa ba, amma kuma murmushin da ke fuskarsa ya sa na ji zuciyarsa ta yarda da shi, zuciyana ta yarda da shi. Na yi saurin ƙarasawa wajensa ina goge hawaye ina shan majina. Ya ɗauke ni ya ɗaura ni akan cinyarsa ya ce, wa kike so a sa a makaranta? Na ce Hamma. Waye Hamma? Hamma ɗan gidan Jiji mana. Alhaji Wamako, ka ƙyale wannan mai surutun, rigimarta ya fi ƙarfinta, Baba ya faɗa. Shi kam sai murmushi yake yi yana faɗin ‘yata ba ta da rigima, ka bari na ji damuwarta. Ya kalle ni ya ce, yanzu me za a yi miki? A sa shi a makaranta. Ya shafa kaina ya ce, gobe gobe za a sa shi a makaranta. Idan ba a sa shi ba fa? Na tambaya cike da damuwa. Ni da kaina zan zo na kai shi. Daga wannan rana kukana ya ƙare, aka saka Hamma a makaranta, sai dai ba makarantar mu ba, sannan ba da mu yake zuwa ba. Mu ana kai mu a mota, shi yana tafiya a ƙafa. Wannan ma na yi ƙorafi akan dole sai ana kai shi tare da mu. Sai dai ban san ya aka yi ba, tunda Hamma ya ce shi baya son shiga mota, sai na daina ƙorafi. Sa'id. The rich girl versus the poor boy. Ban san ya aka yi ba, shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanina da Aliya, sai dai al'amari na Allah rubutacce ne kuma tsararre. Tun ba na iya mata magana sosai har na fara yi, tun ban fahimtar ta sosai har na fara yi, duk da shekaru 5 cur da na bata. Hakan bai hana mun zama tamkar abokai ba. Aliya ta kore min zaman kaɗaici da rashin sabo da nake yi farkon zuwana. Mukan ci abinci tare, mu yi wasa tare, sannan mu yi karatu tare. Yayin da sauran yara tsarana suke bal a ƙofar gida, ni ina can garden ina yi wa Aliya dodo, doki ko goyo. Dalilin Aliya aka sani a makaranta. Ita ta dinga kuka tana birgima har sai da aka sani a makaranta. Wata rana ina zaune ina yin homework, sai ga Aliya da kaya a hannunta. Tana zuwa ta watsa min ta ce, gashi Hamma, kai ma ka sa kaya masu kyau. Na tsorata matuƙa da wannan kaya saboda irin kayan da su Aliyu ke sawa kenan. Na ce, Aliya, wa ya baki kayan nan? Sai ta fashe da dariya tana yi tana rufe baki. Na ce, ta Aliyu ce ko? Saboda Aliyu shine tsarana. Ko da yake ko da na girme shi ba zai fi da shekara 1 ba. Maimakon ta ɗau kayan sai ta koma da gudu tana faɗin bari in je na ɗauko ma wasu. Kafin na mata magana ta yi nisa. Na ɗau kayan na shiga na nuna wa Jijiɗo. Ai kuwa ta tisa ni a gaba muka wuce sashen Hajiya. Jijiɗo ta nuna wa Hajiya kaya tana ba da haƙuri. Hajiya ta ce ba komai, mu tafi da kayan, wanda riga 2 ne da wando ɗaya. Ana haka sai ga Aliyu ya shigo ɗauke da Aliya. Ya dire ta gaban Hajiya ya ce, Mama, idan na daki Aliya ki ce na cika mugunta, to ga ta nan na kama ta tana ɗauka min kaya wai za ta kai wa Sa'id. Ni a Hamma zan kai wa, ta katse shi da ƙarfi. Hajiya ta ce, yanzu dai kai haƙuri, kaga Aliya yarinya ce. Ta ɗauki Aliya ta ce, ‘yar fara, ba a ɗaukan abin mutane sai an tambaye su, kin ji? Mama, ai shi ne ya ce wai a John zai ba wa kaya, wai ba zai ba wa Hamma ba. Hajiya ta ce maza ya je ya ɗauko kayansa da suka tsufa ya kawo min. Aliyu ya fita yana ƙunƙuni. A ranar saboda Aliya sai da na samu kaya kala 8 da takalma 2 a wajen Aliyu. A wajen Aliyu tsofaffin kaya ne, amma a wajena kaya ne masu kyau, domin kaya ne na yayi. Tun daga ranar maimakon su John da ake ba wa tsofaffin kayan Aliyu sai ya zamana ni ake ba wa waɗannan kaya. Cikin shekaru 2 na gama firamare saboda aji 4 aka saka ni lokacin. Saboda ina iya karatu da rubutu. A makarantarmu na ƙauye ina aji 6 na taho Maiduguri. Sai dai gwaji da suka min lokacin da za a sa ni a makarantar ya sa dole suka maida ni aji 4. A shekaruna 14 na fara aji 1 a sakandare, yayin da su Aliyu da su John sa'annina suka min fintinkau. Cikin shekara 2 na gane bambanci tsakanin ni da Aliya.
Aliya 'ya ce a gidan Bulama, sunan da ke sa a kalle ka da daraja a kuma mutunta ka. Ni Sa'id kuma ɗan Baffa Manu Mai Gadi ne. Wannan bambanci da kuma ƙara girma da na yi ya sa nake ƙoƙarin ja baya da Aliya. Sai dai a wajen Aliya bata bani daman yin hakan ba, saboda tana ƙara girma da wayo, tana ƙara shaƙuwa da kusanci da ni ne. Jijiɗo da Baffana koyaushe suna ƙara nusar da ni akan Aliya, musamman da yake ni na fi ta wayo. Sai dai abin da ba su sani ba shine Aliya ta jima da zama jinin jikina. Aliya ta jima da mamaye ruhina.